Kwanakin baya na kawo ƙaryar da Bunsuru da Babbar Riga ya zabga na cewa wai sama da shekara 40 su 'yan Izala suna neman malaman ɗariƙa su fito su karantar da littafin Jawahirul Ma'ani in public, amma sun kasa. 'Yan uwa, sake sauraron ƙaryar.
'Yan ɗariku sama da shekara 40, sama da shekara 40 ana wa'azi, ana cewa ku fito ku karantar da Jawahirul Ma'ani, sun ƙi.
A lokacin nan na ce ƙarya yake, wannan Bunsuru da Babbar Riga cikakken maƙaryaci ne, kuma na kawo misalin wasu mutum ɗaya biyu daga cikin malaman ɗariƙa waɗanda suke karantar da littafin Jawahirul Ma'ani ɗin, wanda ya ce babu. To sai aka samu waɗansu 'yan Izala suka fito suna cewa wai duk yawan malaman ɗariƙa za a ce kawai misali biyu zan kawo, in kawo da yawa mana. To ko da iya nan ma na tsaya dai, ai shi korewa ya ce sama da shekara 40 suna nema amma ba a samu ba. To kai da ka ce babu, sai aka kawo maka ɗaya, biyu, uku, ai ko a nan an ƙaryata ka. To amma tun da kun buƙaci a ƙara muku, to ga waɗansu daga cikin malaman ɗariƙa waɗanda tun shekarun baya sun karantar da Jawahirul Ma'ani. Na farko, kamar yadda na faɗa muku a wancan bidiyon, akwai Sheikh Harisu Salihu Jos, kakakin Faida. A duk wanda yake bibiyar shafinsa na Facebook, ya karantar da Jawahirul Ma'ani zango biyu yayi. Bayan an gama zango na farko aka zo zango na biyu. A zango na biyun ma sai da aka yi zama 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 ya kai zama 250 da wani abu. Kafin daga baya ya koma karantar da Rimahu, duk dai a cikin littattafan sufaye. Wannan abu ne tabbatacce, duk mai bibiyar shafinsa ya sani. Bayan shi akwai Sheikh Halliru Maraya Kaduna, shi ma tun shekarar 2020, shekara 5 kenan yanzu, ga yanan a duba a gani, ya karantar da littafin Jawahirul Ma'ani. Bayan Sheikh Halliru Maraya, na uku akwai Sheikh Usman Barhama. Sheikh Usman Barhama ya karantar da Jawahirul Ma'ani sama da shekara 3 baya. Ka shiga YouTube kai sacin Sheikh Usman Barhama Jawahirul Ma'ani, za ka samu bidiyoyin karatun. Sannan na huɗu akwai Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini Rigiji Gabji. Sama da shekara 5 baya ya karantar da Jawahirul Ma'ani a social media, ba wai a zaure a kulle ba, a social media. Ka shiga kai sacin shi ma za ka samu. Bayan shi na biyar akwai Sheikh Dr. Abubakar Diallo. Sheikh Dr. Abubakar Diallo shi ma ka shiga kai sacin a YouTube za ka ga cewa shi ma ya karantar da Jawahirul Ma'ani tun sama da shekara 3 da suka gabata. Bayan shi kuma akwai na shida, kamar yadda na kawo wancan bidiyon, Sheikh Tahir Lawan Mu'az Attijani yana karantar da Jawahirul Ma'ani a social media, a Facebook da kuma a YouTube gaba ɗaya. Shi ma ka shiga kai sacin ko a Facebook ko a YouTube za ka gani. To yanzu dan Allah ba abun kunya bane a ce kan tame mun makaryaci kamar wannan a ce wai shi ne jagoran ka a addini mai tarbiyyar ruhinka. Dan tsabar lalacewa har wani kirari ake masa wai likitan zuciya, likitan zuciya ko likitan ƙarya. To ku Wahabiyawa, ku kuma ga ƙalubalenmu a kanku. Tun shekaru da yawa muna ta neman malamin da zai fito ya sanya littattafan Ibn Taymiyyah nan da za mu ambata a majalisinsa yana karantar da su in series, ba wai a ɗan tsakuro can a tsakuro can ba, a'a, a mai da shi darasi ana karantarwa kamar yadda muka kawo malaman nan namu guda shida. Littafin Minhajus Sunna, me yasa ba a samun malamin Izala ba Wahabi da yake fitowa yana karantar da wannan littafin? Littafi na biyu, Uqudud Durriya fi Manaqibi Shaykhil Islam Ibn Taymiyyah. Me yasa ba a samun malamin Izala da yake fitowa yana karantarwa? Muna son ku kawo mana malama guda uku kacal. Malama uku kacal waɗanda suka sanya waɗannan littattafan a majalisansu suna karantar da su in series, kamar yadda muka kawo muku waɗannan malama masu karantar da Jawahirul Ma'ani. Daga nan yanzu sai mu gane su wane ne maƙaryata matsorata waɗanda suke jin tsoron su karantar da littattafansu in public.